Zargin nan yayi nisa, ana yawan karɓar kuɗaɗe a hannun mutane in suna son su ga gwamna, ko in suna son su ba da shawara, ko in ana son a kawo wa al'umma wani ci gaba, sai an karɓi kuɗin mutane. Kuma an karɓi kuɗin mutanen ma buƙatar ba za ta biya ba. In ka ƙi ka bayar, ka zagaya, za ka fito ta hanyar ka gani can ma su je su rufe. Mu ma a karan kanmu ba irin hanyar da mu wai kamar mu mutane masu daraja da kima, masu kare haƙƙin ɗan adam, muna rage wa gwamnati ayyuka da dama. A cikin kaso 100 na jiha muna rage sama da kaso 20 ko 30. Wai a ce wai muna ƙoƙarin wai mu ga gwamnan jihar Kano, mun kai takarda ta fi so surin masaki, wai ganin gwamna ya gagare mu fa ba maula za mu zo ba.
Kuma an nemi ku ba da cin hanci ne, Comrade?
A mu duk wanda ma ya ce mu bashi cin hanci ba sai mun wannan ɗinsa ba. Allah na tuba, ka ce mu baka, Allah ya ba mutum sa'a. Muna nan muna ci gaba da bibiya.
To da yake ka ce zarge-zarge ne, ba ka ganin babu hujja, kawai kalan shar ake masa, Comrade?
To yanzu duk abin da aka ce, ko ni yanzu a zo a ce yau na aikata gara, gobe a zo a ce na aikata, a faɗa so uku so biyu, ai ya kamata wannan zargin ya kamata a bincika shi. Kuma har yanzu mai girma gwamna ba mu ga ya ɗau matakin naɗa kwamitoci akan su protocol nasa ba. Kwanakin bayan nan akwai abubuwan da suka faru akan kusan biliyan 6 da wani abu da ake tuhumar DG fa. Zarge-zargen nan sun yi nisa a gari, kuma har da wasu abubuwa duk da gasu nan suna ta faruwa. A ce mai girma gwamnan jihar Kano har yanzu ba mu ji ka dakatar da protocol ɗinka ba, baka naɗa masa kwamiti ba. Mai girma gwamna, ka zama abin zargi a gurinmu.
Suna da matsayi.
Ni mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National Chief Executive Director, Awareness for Human Rights and Charity Foundation.
Wani saƙo aka shigo da shi?
To saƙo ne akan kirawa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Lallai ba shakka mai girma gwamnan jihar Kano, al'umma suna ta kuka da gwamnatinka. Ta wani ɓangare wasu suna yabo, dama duk lokacin da zaka ji an yi yabo to sai ka samu kuma kurakurai. To mu ala kulli halin abin da yasa muke fitowa muke faɗa maka gaskiya, mai girma gwamnan jihar Kano, dan mu ba ruwanmu da yaranka ko wasu waɗanda suke tare da kai, mu kai muke faɗa wa gaskiyar. Kuma dalili da yasa mun ga kamar kana karɓar gaskiya, an fito an faɗi gaskiyar ana gyarawa. Lallai mai girma gwamna, akwai mutanen da suke jikinka maƙiya jihar Kano, maƙiya ci gaban jihar Kano. A ce mai girma gwamnan jihar Kano, al'umma suna son su ganka su dinga baka shawarwari akan yadda za a taimaki jihar Kano, a taimaki al'ummar jihar Kano. Mutane suna cikin damuwa da matsaloli da suke faruwa a jihar Kano, ga su nan gurare da dama, waɗanda suke tare da kai sun rufe kowace ƙofa. Daga an fito an yi magana a kansu suna abin da bai kamata ba, sai su sa a kama mutum ko su ci mutuncin mutum. To wallahi mu ba za mu lamunci wannan abu, kuma duk inda wata gaba ta fito ta a faɗa gwamnatin jihar Kano da ma gwamnatoci na jihohi gaskiya, sai mun fito mun faɗe ta. Yanzu akwai zarge-zarge akan shi chief protocol na mai girma gwamnan jihar Kano.
DG.
DG kenan, ƙwarai da gaske. Zarge-zarge sun yi nisa akan badakaloli da ake wajen ganin mai girma gwamnan jihar Kano. A zo a karɓi kuɗin mutane, zargin nan ya yi nisa, ana yawan karɓar kuɗaɗe a hannun mutane in suna son su ga gwamna, ko in suna son su ba da shawara, ko in ana son a kawo wa al'umma wani ci gaba, sai an karɓi kuɗin mutane. Kuma an karɓi kuɗin mutanen ma buƙatar ba za ta biya ba. In ka ƙi ka bayar, ka zagaya, za ka fito ta hanyar ka gani can ma su je su rufe. Mu ma a karan kanmu ba irin hanyar da mu wai kamar mu mutane masu daraja da kima, masu kare haƙƙin ɗan adam, muna rage wa gwamnati ayyuka da dama. A cikin kaso 100 na jiha muna rage sama da kaso 20 ko 30. Wai a ce wai muna ƙoƙarin wai mu ga gwamnan jihar Kano, mun kai takarda ta fi so surin masaki, wai ganin gwamna ya gagare mu fa ba maula za mu zo ba, ko ba neman duniya za mu zo ba. Magana ce ta a taimaki al'umma da wasu matsaloli da muke gani a jihar Kano, waɗanda matuƙar aka gyara al'umma za su ci gaba da jin daɗin mulkin da ake musu a jihar Kano. Matuƙar ko ba a gyara ba, sai dai a samu makiya da kuma irin yan abin da ba a da buƙata. A ce gwamnatin da ake kyakkyawan zato wasu ta wani ɓangaren, kuma a ce yau gashi wasu da suke jikin gwamnan sun hana al'umma sakat dan su faɗa wa gwamnati gaskiya. To magana ta gaskiya, mu ba za mu lamunci wannan ba.
Kuma an nemi ku ba da cin hanci ne, Comrade?
A mu duk wanda ma ya ce mu bashi cin hanci ba sai mun wannan ɗinsa ba. Allah na tuba, ka ce mu baka, Allah ya ba mutum sa'a. Muna nan muna ci gaba da bibiya.
To da yake ka ce zarge-zarge ne, ba ka ganin babu hujja, kawai kalan shar ake masa, Comrade?
To yanzu duk abin da aka ce, ko ni yanzu a zo a ce yau na aikata gara, gobe a zo a ce na aikata, a faɗa so uku so biyu, ai ya kamata wannan zargin ya kamata a bincika shi. Kuma har yanzu mai girma gwamna ba mu ga ya ɗau matakin Naɗa kwamitoci akan su protocol nasa ba. Kuma ya kamata a ce an naɗa kwamiti. Duk abin da ake mulkar al'umma fa ake mulka. Wannan gwamnatin fa da muka zaɓe ka kai a matsayinka na gwamna, ba fa mun zaɓe ka ne kawai ka je abin da ka ga dama shi za ka yi ba. Ko kwamishina ka naɗa, ko ma wa ka naɗa, matuƙar appointment ne ka bashi, ba wai zaɓaɓɓe kamar ka ba. To daga lokacin da al'umma suka zo suka nuna damuwarsu akan wannan mulkin da wannan yake musu, ko ba sa buƙatar wani abu da yake, ko kuma a duba wani lamarin, sai ya kamata a duba ko a canja. To na rasa wata alaƙa ce da shi wannan DG protocol na gwamnan jihar Kano da ba za a naɗa kwamiti a kansa ko a binciki wasu abubuwa da suke faruwa a kansa ba. Kwanakin bayan nan akwai abubuwan da suka faru akan kusan biliyan 6 da wani abu da ake tuhumar DG fa. Zarge-zargen nan sun yi nisa a gari, kuma har da wasu abubuwa duk da gasu nan suna ta faruwa. A ce mai girma gwamnan jihar Kano har yanzu ba mu ji ka dakatar da protocol ɗinka ba, baka naɗa masa kwamiti ba, to dole kai ma yanzu mu ka zama, mu kanka mai girma gwamna ka zama abin zargi a gurinmu, ka zama abin zargi a gurinmu wallahi. Kuma magana ta gaskiya, muna dab da daina yadda da irin maganganunka matuƙar ba za a gyara ba. A kwanakin baya, mai girma gwamnan jihar Kano, akwai mutanen da aka samu a gwamnatin waɗanda suke zalunci, a ba su kayan al'umma su zo su raba, su kira ba su zalunci. Da bakinka ka fito ka faɗa a duniya mutane ne duk maciya amana a tattare da kai, kai ka faɗa a duniya wannan, ko mu ga wani mataki da ka ɗauka a kansu ba. Shikenan mu al'umma da ake jagoranta muka zaɓe ka, kawai an ji an haɗa kai da wasu mutanen ka. Dan yanzu zargin da muke wallahi kamar duk abin da ake kamar haɗa ma baki kake da su. Wannan mu shine abin da muke zargi. In ko ba haɗa baki kake da su ba, mai girma gwamnan jihar Kano, duk wanda ya wani abu na zalunta al'umma, ko ake zargi da taɓa mutuncin al'umma, ko ake wa al'umma almundahana akan dukiyarsu, to ya kamata a bincike shi, a naɗa kwamiti a kansa ko a dakatar da shi. Amma har yanzu ba ka ga mataki ko ɗaya ba. To mu yanzu kawai a ƙarshen magana ta gaskiya, mai girma gwamnan jihar Kano mu yanzu a gurin mu shi ma defender ne, dan sai dai zama mai kare kansa. Dan mu yanzu ni mai girma gwamnan Kano in ya zo ya magana guda biyar, wallahi guda biyu zan ɗauka ko ɗaya. Wannan shine zance na gaskiya.